Gwamna Dauda Lawal ya ce ya bar PDP ne saboda rikicin cikin gida da na shugabanci da ke addabar jam'iyyar PDP a matakin ƙasa da na jihohi, wanda a cewarsa ya daɗe yana haddasa rashin tabbas tare da janyo cikas ga tafiyar da gwamnati yadda ya kamata. Hakan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwar manema labarai da ofishin Darakta Janar na sadarwa da hulɗa da jama'a a ofishin gwamnan jihar Zamfara, Nuhu Salihu Anka, ya fitar. Dauda Lawal ya jaddada cewa babban nauyin da ke kansa shine tabbatar da zaman lafiya, tsaro da kuma ci gaban jihar Zamfara. A don haka ya ga dacewar komawa jam'iyyar APC da za ta samar da haɗin kai da kwanciyar hankali tare da ƙulla kyakkyawar alaƙa da gwamnatin tarayya domin amfanin al'ummar jihar Zamfara. Sanarwar ta ce an cimma wannan matsaya ne bayan doguwar tattaunawa da masu ruwa da tsaki, shugabannin siyasa, dattawa da magoya bayan gwamnan, ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan Zamfara. Gwamna Dauda ya kuma gode wa mambobi da magoya bayan jam'iyyar PDP bisa goyon bayan da suka bashi a tsawon lokacin da ya shafe a cikinta. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.